Total submission to the laws of Allah. Are you agree with that?
Yes.
Okay, say after me. La ilaha.
La ilaha illa.
La ilaha
La ilaha
illallah.
Illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. The meaning of La ilaha illallah, there is no God to be worshipped but Allah alone. He is one and only. He has no wife, no son, no daughter, no, he is one and only. Are you agree with that?
Yes.
Ah. Muhammad Rasulullah, Muhammad is a messenger sent by Allah to the mankind to teach mankind how to worship Allah. He sent him with a book, that Quran. Are you agree? He's a human being, but not ordinary. He's the one who sent him to the mankind with the Quran, the book, to teach the mankind how to worship Allah. Are you agree with that?
Yes.
You are a full Muslim. What's your name before?
Before my father died, my Muslim name is Taufik.
Taufik.
Yes.
Ah? So you are a Muslim. Why you come accept Islam again?
That time, I no dey do Muslim, I dey do Christian.
Okay, Allahu Akbar. So you have a Muslim name, Taufik.
Yes. Yes.
You want to add or you want to change?
No, I want to be Muslim now because I have problem that time. They now tell me that I must go back.
You are now full Muslim.
Yes.
By saying this, you are full Muslim.
Yes.
What I'm saying, you want to change your name, Taufik?
No, I want to.
You want to remain that name?
Yes.
Okay, your name is Taufik.
Yes.
Look at them, we are all brothers. You should go and wash the whole your body with intention accepting Islam. And they will teach you how to perform ablution and come, join us to pray. Inshallah. Kun ga dan uwa, Taufik, Taufik, Allah ya albarkaci musuluncinka da mu baki ɗaya. Allah ya tabbatar da shi da mu a musulunci. A je a nuna mashi da zai wanka da yadda zai alwala ya zo mai sallah. Allah ya dawo da mu a musulunci. Allah tabaraka wa ta'ala ya gargaɗi muminai, ya hana su su riƙi waɗanda suka yi wa addininsu riƙon sakainan kashi, riƙon banza, ya hana su ɗauki irin waɗannan mutane a matsayin masoya. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 57, ka je ka karanta. Ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku riƙi waɗanda suka yi riƙe addininku riƙon sakainan kashi, riƙon banza, suka yi masa riƙon wasa da wargi, daga mutanen da aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, kafin ku, da kuma kafirai, kar ku riƙe su masoya. Ku ji tsoron Allah in dai kun kasance muminai ne. Haka Allah ya faɗa, ka je ka duba. Ya sake faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Tauba, sura ta 9, aya ta 23. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku riƙi iyayenku da ‘yan uwanku masoya matuƙar sun zaɓi kafirci akan imani. Duk wanda ya jibinci al'amarinsu daga cikinku, to waɗannan su ne kafirai. Wato zalunci a nan kafirci, Allah ya tsare mu. Ya sake faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, yana gargaɗin musulmai, ya ce, lallai waɗanda suka kafirce ma Allah, suka mutu suna kafirai, to waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine masu albarka. Mala'iku suka tsine masu albarka, mutane gaba ɗaya suka tsine masu albarka. Za su dawwama a wuta, ba za a yi masu sauƙin azaba ba, kuma sannan ba za a kalle su kallo na rahama ba. Suratul Baqara, ka je ka duba, sura ta 2, aya ta 161 zuwa 162. Addinin Musulunci, ya ‘yan uwa, addinin gaskiya ne, addinin kyau ne, addinin kyautatawa ne, alhamdulillahi. Yana daga cikin kyawun wannan addini da tarbiyyarsa ga mabiyansa, cewa yema mabiyansa tarbiyyar su ji ƙanƙananan yara, su nuna jin ƙai da tausayi gare su. Babba kuwa mai yawan shekaru, su girmama shi, kan su wulaƙanta shi, su girmama shi Amma duk da haka baya ɗaukan ƙasƙanci da wulakanci. Wannan addinin baya ɗaukan ƙasƙanci da wulakanci. Babba zai cancanci girmamawa ne kawai a wannan addinin in har ya ji tsoron Ubangijinsa, kuma ya hana ransa bin son zuciyarta, ya tsaya ya tsaye da adalci tsakanin mutane. In ko ba haka ba, to yaro ya fi shi. Yaron da ya tsaya ya magana ta gaskiya, ya ɗauki gabarin kula da haƙoƙin al'umma da nemo masu haƙƙinsu da fidda su daga ɗamba, ya siffantu da siffofin nan da Alƙur'ani ya bayyana, to wannan yaron mai wa'innan siffofi ya fi babban da bai ɗauki wannan gabarin al'amura ba. Wannan yaro shi ya cancanci a girmama, ba wancan babban ba. Shi ya cancanci a gode masa, a yabe shi, a so shi, a ba shi kyauta, a yi masa addu'a, a ƙarfafe shi da sauransu. Wancan babban ya zama babban gwaza kenan mai ƙaiƙayi. Bayan Allah masu imani, kamar yadda suke tsara haƙoƙin Ubangiji, haka suke tsara haƙoƙin al'ummarsu da 'yan uwansu. Ba sa cutar da su, ba sa masu maguɗi, ba sa masu algushu, ba sa ha'intarsu, ba sa yaudararsu. Koyaushe suna tsaye tsayin daka wajen sauke nauyin da ke kansu ta fuska mafi cika, mafi dacewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Ma'arij, sura ta 70, aya ta 33 da 2, ka je ka karanta. Ya ce waɗannan su, wato wallazina hum li amanatihim, su ne waɗanda game da amanonin da ke hannunsu, wa ahadihim, da alƙawuran da aka ɗora masu suka ɗauka, ra'un, suna masu kiyayewa. Allah ya samu da ciki. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ku guje ma duniya, ku yi hattara da duniya, ku ji tsoron Allah, ku sani fa wannan addini addini ne na ‘yan uwantaka. Wannan ‘yan uwantakan kuma ita ce ta ‘yan uwantaka ta imani, wacce ta haɗe zumunci, ƙauna, soyayya, girmama juna, taimakekeniya da sauransu da sauransu da sauransu. Wannan shine wato ‘yan uwantaka mafi ƙarfi fiye da kowanne, don a ranar alkiyama ba wani wanda zai ce wani ɗan uwana ne sai wanda imani ya haɗa su. Abokai za su ciji yatsa waɗanda ba su bi Allah ba, su ciji yatsa su ce kai can mu, ina ma mun bi Allah. Ba masu walwala a wannan yinin sai wanda ya bi Allah masu tsoronsa. Da haka ya ku muminai, ku koma ku riƙe ‘yan uwantakanku ta wajen soyayya da son juna da taimakekeniya da juna da yaɗa alhairi ga juna da bin hanyoyin da zai kiyaye wannan ‘yan uwantakan, ya riƙe shi gam, ya yauƙaƙa shi, ya bunƙasa shi, da nisantar abubuwan da zai raunana waɗannan abubuwa. Musulunci ya nuna maku abin da zai ƙarfafa haɗin kanku da curewanku da dunƙulewanku da abin da zai dasa soyayya da ƙauna a tsakaninku, shine ku rinƙa yin sallama a tsakaninku, ku rinƙa ziyarar mara lafiya, ku rinƙa yin kyauta, kuna ba kyauta, in baka ka bani, mu basu su bamu a tsakaninku, ku rinƙa yi wa juna nasiha, ku rinƙa yin shawara da juna. Wannan zai tabbatar da 'yan uwantakanku. Ku karanta tarihi ya ku muminai. Tarihi shine Ustaz, dokta, babban malami mai shaida akan duk abin da yake faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Wallahi ku karanta tarihi. Don me? Don tarihi shine zai nuna maka Najeriya a da da kuma Najeriya a yanzu. Ina mamakin Ibo ɗin nan, Inyamuri ba ɗan goyo ba, wallahi ba ɗan goyo ba. Kowa ya ce Inyamuri ɗan goyo ne, to ko zai kwance mashi zani a kasuwa. Ka je ka karanta tarihi. Sardauna, Allah ya gafarta masa, shi ya ɗauko Ibo Chukwuma Nzeogwu Kaduna. Ka je ka karanta 1966, ka je ka karanta tarihi. A hannun Sardauna Chukwuma Nzeogwu Kaduna shine inkiyarsa. In ka ce Chukwuma Nzeogwu, in ba baka ce Kaduna ba, ba za a gane wanda Chukwuma ne ba. Amma duk da wannan riko da ya masa da duk abin da ya masa, Shi aka sa ya je ya kashe shi. To ɗan goyo ne? Ba ɗan goyo ne ba. Shi yasa za ka ji maganganu wadda mutane ke faɗi, ban san Ibo ba ne, ban san Inyamuri ba. Inyamuri? Ai Inyamuri ba ɗan goyo ba ne. Wayannan matasa da suka yi wannan magana, abubuwa ne ya ci su ai, abubuwa ne ya dame su. Sun gama makaranta ba aiki, Inyamurai sun cika ma'aikatu. Shin wai yanda Inyamurai suka cika, Ibo, Inyamurai suka cika ma'aikatu, wai haka yake a kudu? Shin wai a can kudun ƙasan Inyamurai ana samun PM wani Inyamuri ko famasa ko waye musulmi ɗan arewa ana samu? Ku je ku tambaya ku ji. Shin ana samun? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me wannan? To saboda haka damuwa ce, amma kaga in suka tattara su koma ƙasarsu za su sami aiki. Ko da yake duk da laifinmu, mu in mun shiga ma'aikata ba ma kawo namu. Shi ko duk inda Inyamuri ya je, ka ba shekara 2 wurin, sai ka ga gabas, yamma, hagu, dama, in akwai wuri a sama ko a ƙasa, Inyamuri ne. Kaga wannan laifinmu ne, ba laifinsu ba. Saboda haka in za ku gyara, ku gyara. Sun koya muku hankali in za ku gane. Sannan yanda Inyamuri zai zo ya nemi shago a nan a bashi, haka za ka nema a can a baka? Yanda za ka nemi wuri fili ka saya ka yi noma, haka za ka saya a can? Yanda za ka shiga gidan haya, zai shiga gidan haya a nan, haka za ka? Bai yiwuwa ba. Duk ƙauyen da ya kai mutane 500 a arewa gaba ɗaya kwata, sai ka sami Inyamuri a wannan ƙauyen. Mutane 500 kawai. Ka je ka duba. To saboda haka sarakunanmu sun yi bayanai. Akwai sarkin da ya ce, duk da yake na karanta a headline ɗin, ya ce yana shirye da ɗigon jinin shi na ƙarshe ya ƙare akan kare Ibo. Amma a ciki ya ce akan kare jama'a sai ka san 'yan jaridu ba dama. Headline ɗin baro-baro, yana shirye da jininsa na ƙarshe, his last blood, ya ƙare wajen kare Inyamuri. To kaga wannan ƙila ya sun farfaɗa ne. Akwai shugaban gwamnoni da ya ce su gwamnoni ba da wannan magana ba, ba da yawunsu aka yi wannan magana ba. Duk suna jaraba su ne ƙila su gani. Akwai wanda ya ce a kama yaran na a ɗaure. Duk ina jin suna jaraba su ne su gani. To in jaraba su kuke, to kun ga jarabawan. Don ƙila sun faɗa ne su ji ko su ma sa yi mana, sa rama ma kura aniyarta, sa rama ma bikin. Wato tun daga wani sarki ya ce a sami wani sarki a can, shi kuma ya ce shi ma jinin shi na ƙarshe zai kare akan kare ɗan arewa musulmi. Kaji sun faɗa? Ko kaji wani? To, baka ji ba. To kaga in wannan sarki ya faɗa don ya jaraba su ne, to ga jaraba wannan ya ga alaman ba haka ba ne, to sai ya je ya canja magana. Idan ko ba haka ba, to ya cire rawani, ya ɗauki jar hula da lilin kaza ya sa. Domin jama'a sa za su yi ta tambaya marasa, wato tambayar su ce, "Ah, to kai sarkin nan da ka faɗi wannan magana, kana ina ne ake mana wancan cin kashi, a kashe mu, a buge, a yanka, a ƙona dukiyarmu? Baka ji wani ya ce zai kare ba." Su can sarakunansu sun yi shiru abinsu kenan, suna goyon baya mutanensu. Gwamnonin sun yi taro, mu namu nan ko sun yi taron ko ba su yi taron ba, oho. Ai dama ce kuka samu, wallahi dama ce kuka samu. 'Yan majalisu, dama ce kuka samu na wa'azi. Ku ce to kun gani ko mu muke ce ma yaran nan ku yi haƙuri, to sun fa tunzura. Saboda haka yanzu idan an ɗauki Inyamuri a ofis a nan, to dole sai an ɗauki Bahaushe a can aiki. Idan an kaza a nan, to sai haka za su tashi 'yan majalisu. Abin da ya kamata kenan su yi. Gwamnoni ma su ma su haɗu su yi taro, su tura mutum can su ce to kun ga gwamnoni, mu mun ce za mu kare naku, ku me kuka ce game da namu? Su jira amsa. Haka nan 'yan kasuwa, haka nan sarakuna, sarkin musulmi da sauran sarakuna duk su yi taro, su aika su ce to mu ga matsayinmu, ku me matsayinku?
Wannan shine inda gaske ne Inyamuri yana son a raba, ai ba fitina zai tayar mana ba. Ya rubuta takarda, ya san da zai je kai Majalisar Ɗinkin Duniya, ya je ya kai mana. Kuma wanda ya ce ba zai zauna da kai ba, ba sai ya tashi abin shi ba. Ani ban ga wani abin wahala ba. Abin da yaran suka faɗa ba ni daidai ne ni a wurina, a ra'ayina. Saboda me? Ka ce ba ka son zama da ni ko a raba ba kasan, to don me kake zama a gida? Tattara ka koma can. Shi zai nuna ba ka so na, ba ka son ka zauna da ni, ba ka so na, ba ka son ka zauna da ni. In mata ba ta son mijinta, me take yi? Yaji. To ku yaji, ku je ku faɗa musu yaji, tunda ba su son zama da mu. Amma yadda ka zo tsuranka, haka za ka tafi tsura. Shegantakar banza kawai, shegantakar wofi. To tarihi, ku karanta tarihi. Tarihi Ironsi Inyamuri ne. Shi ya fara juyin mulki a Najeriya. Da ya juyin mulkin, wa ya kashe? Ɗan arewa. A juyin mulkin ne aka kashe Firimiya Ahmadu Bello, aka kashe Tafawa Balewa, aka kashe ga sunan, ga sunan, ga sunan. Inyamuri ɗan goyo ne? Ba ɗan goyo ne ba. To tarihi shine yake nuna maka kowace kabila da tarihinta. Tarihi madubi ne, shi ke fito da mutum ya nuna maka ko shi waye, ya nuna maka wannan kabila ga irinta, ga ɗabi'unta, ga halayenta, waɗannan abubuwa da ɗabi'u kyawawa, ƙabila kaza ita tafi kaza kaza. Duk tarihi zai nuna maka wannan. Allah ya shirya da mu. Ya 'yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Mu dai abin da muke nema zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Duk wanda ko yake nufi ya tayar mata da fitina, ba za mu goyi bayansa ba. Mu zaman lafiya muke so, domin zaman lafiya shine komai. Ya 'yan uwa, mu ji tsoron Allah. Idan ku mumine ne na gaskiya, to ga muminai. Muminai su ne waɗanda idan an ambaci Allah, zuciyarsu na girgiza ya kaɗu saboda tsoron abin da aka ambata Allah kenan. Sannan in an karanta ayoyin Allah, yana ƙara musu imani, kuma su ga Allah Ubangijinsu suka dogara. Su ne waɗanda suke tsaye da sallah, suke ciyar da dukiya abin da Allah ya ba su, ba sa rowa. Su ne muminai na gaskiya, suna da daraja, daraja, darajoji a wurin Ubangijinsu, kuma suna da wata irin gafara da wani arziki mai girma. Ya ku muminai, ku tabbatar da imaninku ta wajen taimaka ma gaskiya da masu gaskiya. Kar ku yarda shaiɗan ko duniya ta ruɗe ku, kar ku yi haka. Dukiya mai ƙarewa ne, mulki mai ƙarewa ne, amma alkhairi mai wanzuwa ne, baya ƙarewa. Abin da ke wurin ku zai ƙare, amma abin da ke wurin Allah ba zai ƙare ba. Saboda haka ya 'yan uwa, mu ji tsoron Allah. Masu faɗin maganganu, a ji tsoron Allah, a faɗa abin da zai taimaka wa al'umma. Sannan kuma waɗannan yara, in aka dubi abin da suka faɗa, to gaskiya kam sai dai mu ce Allah ya musu albarka, sai dai mu ce Allah ya musu albarka. In ba za ka iya sa musu albarka ba, kawai in ba za ka iya ba. Mutum ɗaya ne a arewa, shugaban cikin manyan arewa, shine profesa, shine na je wani magana mai kan gado. Ashe shine baban samari, baban samari kenan. Kai, Allah ya taimaki samari, Allah ya taimaki samari da dattijai na ƙwarai. Allah ya taimaki 'yan majalisunmu su dubi wannan abu. An zo fa kan gaba da za a yi maganin abubuwa masu yawa. Kar ku yadda ku wannan daman ta wuce ku. Wallahi an zo kan gaba. Sarakuna, duk abin da yake cin mana tuwo a ƙwarya, an zo kan gaba da za ku yi magani. Gwamnoni, duk abin da ke cin mana tuwo a ƙwarya, an zo kan gaba da za ku yi magani. 'Yan majalisu, duk abin da ke cin mana tuwo a ƙwarya, an zo kan gaba da ke ko 'yan kasuwanmu, kowanne an zo kan gaba. Kar ku yadda wannan dama ta wuce. Yawa, kar ku yadda, kar ku yadda. Yawa, da mai aka gina refinery? Ai da auduga ne da gyaɗa. Yawa, to saboda haka bai dacewa ka ce za ka jininka na ƙarshe, in dai ba dabara kake yi ba, zai ƙare akan kare Inyamuri. Alhali ga waɗanda suka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka ce jininka ya ƙare a kansa ba. Iso ma Daniel Ita ce wadda ta ci fuskan Annabi sallallahu alaihi wasallam a this day. Amma ba mu taɓa jin wani ya taso cikin sarakuna ya ce zai jinin su zai kare akan wannan ba. To saboda haka irin wayannan maganganu mun sani kuna faɗa don dubara ne, irin dubaran manya ɗin nan, irin dubaran nan na manya. Yau ku ga me za a yi. To yanzu dai kun ga abin da za su suke yi ko? To a jami'an tsaro da sojoji da 'yan sanda, alhamdulillahi, yanzu kun ga yadda abin ya dosa. Saboda haka maganin fitina shine duk mai yin wannan magana ku ce kar ya sake yi, shikenan. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake musulmi da musulunci da jama'an mu, Allah ya kare rayukan al'umma, Allah ya kare dukiyar al'umma, Allah ya zauna da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya, musamman a arewacin ƙasar nan. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da Boko Haram ɗin nan a kudu ake yi, da sarakunan su za su ce ba su yadda ba. Tuntuni an tasar makarar da mu gaba ɗaya, ba wani sarki da ya ce. Saboda haka dama ta zo, ku amfani da damar kawai. Allah ya ji kanmu, Allah ya mana rahama, Allah ya mana buɗi na alkhairi, Allah ya taimaki sarakunanmu masu nufinmu da alkhairi, Allah ya taimaki gwamnoninmu masu nufinmu da alkhairi, Allah ya taimaki 'yan majalisunmu masu nufinmu da alkhairi, Allah ya nufi duk wani mai nufinmu da alkhairi, Allah ya taimake shi, mai nufinmu kuma da lalata kada Allah ya bashi nasara. Umu ila salatukum yarhamukumullah.